Wannan gwamnati ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun shigo ta, za ku iya tunawa mun gaji abubuwa na rashin daɗi bila adadin. An shigo gwamnati an tarar da son zuciya iri-iri da abubuwa da suke buƙatan gyara na gaggawa daban-daban. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa dai shine zuwa da muka yi muka tarar an ɗauki ma'aikata sama da 10,800 a 'yan kwanaki kaɗan da suka rage wa ita wannan gwamnati da ta shuɗe. Duka mai hange da ya gani zai ga cewa ɗaukar ma'aikata 10,800 da wani abu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, lallai akwai wata manufa ta daban banda manufa ta ɗaukar aiki. To wannan abubuwa mun samu koke iri daban-daban. Cikin ma'aikatan nan da aka ɗauka akwai zargin waɗansu ma har yanzu a secondary school suke ba su gama secondary school ba. Akwai zargin waɗansu ba su da takardu, akwai zargin waɗansu da takardun bogi, akwai zargin wasu ma kuɗi suka biya aka ba su takardar ɗaukar aiki, akwai zargin wasu suna wasu ƙasashe ma suna karatu aka ce an ɗauke su aiki, kuma aka ɗauki takarda aka ce an ɗauki ɗawainiyar karatun nasu aka sake aika musu, duka ba ma su taɓa ganin takardar ɗaukar aikin nasu ba saboda ba sa ƙasar. Waɗannan abubuwa su ne suka sa lallai lallai muka ga cewa gwamnatin da ta yi shekara 8 ba ta ɗauki ma'aikata 10,000 ba, sai da ya kasance ya rage mata saura 'yan satuttuka kaɗan ta ɗauki sama da 10,000, lallai akwai wata magana a ƙasa. Mai girma gwamna ya ba da umarni cewa a zaɓo ku, an zaɓo ku, kowa a cikinku yana da gogewa, yana da basira, yana da horo mai zurfi a harkar gudanar da mulki da harkar kuma aikin gwamnati a wannan jiha da kuma a mataki na gwamnatin tarayya. Ya ce a tara ku domin ku duba wannan ɗaukar ma'aikata da aka yi a waccan gwamnati da ta shuɗe kwanakinta na ƙarshe, a duba wannan aiki da wannan ɗaukar ma'aikata an yi shi bisa ƙa'ida, waɗanda aka ɗauka kuma a duba a ga sun cancanta. Idan wannan kwamiti kuka duba kuka ga cewa duk abin da aka yi an yi bisa ƙa'ida, waɗannan mutane dukansu babu wanda gwamnati ba ta so, duk 'yan jihar Kano ne, gwamnatin jihar Kano a shirye take ta ci gaba da aiki tare da su, su ci gaba da yi wa gwamnati. Idan kuka duba kuka ga cewa dukkaninsu sun cancanta, kuna so ma a ƙara wasu, gwamnatin jihar Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Idan kuka duba kuka ga cewa akwai waɗanda akwai naƙasu a takardunsu, akwai naƙasu a yanayin yadda aka ɗauke su, akwai naƙasu a inda aka tura su, wannan yana daga cikin ayyukanku ku tantance mana su, kowa a duba shi ɗaukar aikin nan an bi ƙa'ida, an bi doka kamar yadda tsarin ɗaukar aiki a wannan aikin gwamnatin jiha ya tanadar, an bi wannan doka. Idan ba a bi ba, ya za a yi a gyara? Ku bujiro da shawarwari ta yadda za a tabbatar an ƙara inganta ita shi wannan tsarin aiki na gwamnati a wannan jiha. Shi aikin gwamnatin jiha, ma'aikacin gwamnatin jiha shine babban mai bada gudunmawa wajen tabbatar da gwamnati ta yi abin da ya kamata, gwamnati ta yi abin da yake shine daidai, gwamnati ta yi abin da al'umma za su amfana. Idan an ɗauki wanda yake bara gurbi, an ɗauki wanda yake da rauni, an ɗauki wanda bai cancanta ba, to duk abin da kuma shugabanni za su zo da shi, shi wannan da shi ne kuma a gaba wajen aiwatar da abin da ya kamata a yi, wajen nuna yadda za a yi, to za a samu matsala kenan. Wannan shi sa muka damu, muke so lallai lallai mutanen nan da aka ɗauka a tantance, a tabbatar babu bara gurbi, a tabbatar kowa an saka ƙwarya, kowace ƙwarya a gurbinta. An ɗauki mutum bisa cancanta, bisa ilimin da yake da shi, bisa basirar da yake da shi, bisa takaddun da yake da shi ko take da shi, kuma an kai su wurin da ya kamata, a nan za su yi aiki. Don haka yi haka muna ganin cewa shi wannan tsari na aiki zai sake samun inganci, zai sake samun karsashi domin shugabanninmu gabaki ɗaya mu taru da ma'aikatan gwamnati a ciyar da wannan jiha tamu mai albarka a gaba. Babu abin da yake a zuciyar mai girma gwamna shine yaya za a ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano ayyuka na more rayuwa, yaya mara ƙarfi zai samu moriyar gwamnati, yaya za a samu sauƙin rayuwa, yaya za a samu jin daɗi, yaya za a samu ci gaba, ya za a gyara harkar ilimi, ya za a inganta harkar lafiya, ya za a inganta harkar noma. Waɗannan abubuwa su ne a bakin mai girma gwamna ko da yaushe a kowane lokaci. Duk waɗannan abubuwa kuma ba za su yiwu ba sai ma'aikatan gwamnati na dindindin sun kasance gogaggu ne. Duk abin da aka tsara, duk abin da aka zo da shi za su runguma a guje, za su je su aiwatar a yi shi kamar yadda ya kamata. Wannan kwamiti, kwamiti ne na mutum 22 a ƙarƙashin shugabancin tsohon shugaban ma'aikata na jihar Na jihar Kano, Alhaji Umar, Dr. Umar Shehu Minjibir, wanda shine shugaban kwamitin gabaki ɗaya. Shi kuma wannan kwamitin an raba shi gida uku. Kowane kaso a cikin wannan kaso guda uku yana ƙarƙashin, yana da mutane bakwai waɗanda za su dinga yin aiki tare. Saboda yawan mutanen da za a yi tantance, saboda kuma ƙarancin lokaci da muke da shi, shi yasa muka raba kwamitin gida uku da kanmu. Ba mu ce kwamitin ya je ya raba ba. Muka raba kwamitin, mai girma gwamna ya ba da izinin a raba kwamitin gida uku. Muka raba shi da kanmu, yanda kwamitocin nan guda uku za su je su ta aiki a lokaci ɗaya. In suka gama, za a zo kuma a haɗe ga baki ɗaya babban kwamiti ƙarƙashin shugabancin shi Dr. Umar Shehu Minjibir, a zo kuma a rubuta rahoto na ƙarshe domin a gabatar da shi gaban gwamna.